Ni jam'iyyar PDP na fite ta saboda wasu abubuwa da yawa. Na farko, jam'iyyar mu tana da rikici a kai. Kamar rasa waye wanda zaka bi a cikin ta. A yanzu bamu da jagora a PDP. Jihar Katsina ba PDP a yanzu. A Katsina yanzu ba PDP. Da wanda ya ce ma Katsina akwai PDP, to ba ɗan siyasa ba. Sunana Yahaya Abdullahi, Ƙofar Yan Daka Yammatu. Ina miƙa godiya ta ga ɗan majalisar Kankiya, Salisu Hamza Rimaye. Ina ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da wannan bawan Allah da wanda shi ne ya yi silar tafiyata a cikin wannan jam'iyya ta APC. Wato abin da ya sanya na faɗi haka, ya sa an man wani abin alheri wanda ina cikin kuma lokacin buƙatar shi. Matsayina na ɗan PDP wanda muna tare da shi, shi kuma yana kishi na da kishin ci gabana. To ni kuma dama zuwan mai girma gwamna Dikko Umar Radda ya ɗauko abubuwa wanda suka ratsa min zuciya, wanda dalilansu nake da ra'ayin tafiya APC. Saboda ya kawo ci gaba gaba na al'umma da ɓangaren tsaro da ɓangaren neman matasa aikin yi don su yi dogaro da kansu. Wannan abu ni kuma shi ne abin da ya faranta min rai nake da ra'ayin tafiya APC, don irin jajircewar da yake ba don komai ba akan wannan tafiya ta tsaro kaɗai. To baya ga wannan, Sani Ɗanlami, honorable member na Katsina Central, mutum ne wanda yake jajirtacce akan matasa, bakin gwargwado yana kamantawa iyakar ƙarfin shi. Ni mutumina ne, abokin siyasa ta ne, mun yi gwagwarmaya ta adawa da shi. Sai ta kai mun samu rabuwa, ni na tafi PDP, su kuma na bar su inda suke cikin jam'iyyar. To Allah da ikon shi muna nan muna zumuncin mu tsakanina da shi, ba wani abu, amma akwai zumunci kuma akwai soyayya. Dan yana ƙaunata, ina ƙaunar shi. To kuma yanzu wannan bawan Allah Salisu Hamza Rimaye, ɗan majalisar Kankiya, muna tare, yana jin an mana haihuwa, ya ce to ya Sani Ɗanlami zai ba da rago. Sai na riƙa mamaki, mutumin da bai san da haka ba, kuma ni ba wurin shi na je ba, ya ce na hiɗi ma shi zai ba da rago. Allah Subhanahu wa Ta'ala da ikon shi, Salisu Kankiya yau sai ya kira ni, ya ce ga rago Sani Ɗanlami ya ba da. Daga wani yaron shi Baba Lawai mai kishin shi, wanda ya irin taron da ake so kenan, ko baka nan mutum ya ɗauke ma bugu. To ya nuna kishi, ya ce ba tare da honorable ya sani ba, shi ya ɗau nauyin abin, amma dalilin Sani Ɗanlami. Ya zo muka haɗu, na ce to Sani Ɗanlami masoyina ne, abokina ne, kuma zan tahiya da Sani Ɗanlami 100% zan ba da gudunmawata. Kuma na tabbata insha Allahu siyasar jihar Katsina bakin gwargwado Sani Ɗanlami zai ba al'ummar Katsina mamaki. Dan zai taimaki al'umma da bakin ƙarfin shi, ba irin waccan tahiyar ba ce, don wannan ta wuce waccan. Insha Allahu zai kawo Katsina ci gaba da matasanmu da ba su da aiki ba, Sani Ɗanlami zai yi bakin yin shi, insha Allahu bakin ƙarfin shi na ga al'ummar jihar Katsina matasa sun samu dogaro da kansu da ci gaba. To wannan abin ina farin ciki da haka, kuma ni ma zan tafiya Sani Ɗanlami 100%, lungu da saƙo, gida gida zan ba da gudunmawata. Abin da dai zan ƙara ba shi shawara, ya jajirce, kuma kada ya yi wanda zai ƙwaru kai da ya sa ƙarya. Duk abin da aka zo mai kan shi, ya yi wanda zai iya, wanda bai zai iya ba kada ya amsa. Mutanen da ya ga za a iya taimako, wa'anda jaransu suka rasa jari, da wanda zai taimaka da jari, kamar irin mu 'yan kasuwa wanda kasuwanci muka iya, wani kuma aiki yake neman ka samu mai, to kuma zai jajirce kan wannan abu. Saboda gwamnan jihar Katsina kishin shi kenan, ya ga matasa sun samu dogaro da kansu, jiha ta samu tsaro. Saboda cikin kashi 10 na wannan ta'addanci, insha Allahu a yanzu hawan Dikko Radda ya dagula kashi kusan 7 daga cikin 10 cikin wannan 'yan watannin. Muna ƙara taya shi da addu'a, Allah ya ƙara riƙa mashi wannan 'yan majalisu da ya samu masu kishi kuma suna jajircewa bakin suna ba shi gudunmuwa da goyon baya, ba kamar irin Chief Whip na majalisa Salisu Hamza Rimaye. Saboda ni wannan tahiya shine sila shigowa ta wannan jam'iyya, kuma shine jagora na a cikin wannan tafiya ta jam'iyyar APC. Kuma insha Allahu 100% zan ba da gudunmuwa ta daga ni har iyalina. Duk in ta abin da ya shahi APC za mu ba da gudunmuwa mu akan shi. Eh, ni jam'iyyar PDP na fite ta saboda wasu abubuwa da yawa. Na farko, jam'iyyar mu tana da rikici a kai.
Kamar rasa waye wanda zaka bi a cikin ta. A yanzu bamu da jagora a PDP. Jihar Katsina ba PDP a yanzu. A Katsina yanzu ba PDP. Da wanda ya ce ma Katsina akwai PDP, to ba ɗan siyasa ba. Yau ina take? Waye zaka yi Katsina? Ai adawa a ce wancan na zo in wancan na can, kuma duk yana tare da mutanen shi. Yanzu kana ɗan PDP Katsina, in dai kai misali mabukaci ne, wanda ai ita tahiya akwai wanda da ajihun shi da gudunmuwar shi yake ba da dan a yi ta, to sai ya kai shi ma abin nashi ya ƙare, shi ma nema yake. To in ka tai neman kai baka kanka baka da tabbacin wa zai yi ma a cikinta, saboda rikicin da ke cikin PDP ya yawa. Kuma ni dama abin da nake sa ni tahiyar PDP, ina ganin in mun samu gwamnati za mu hassasa ci gaba wancan foundation irin wanda Dr. Ibrahim Shehu Shema ya bari, saboda Shehu Shema ya kama Katsina ci gaba. To kuma sai muka zo muna sa ran in mun samu gwamnati na a PDP za mu dasa inda Shehu Shema ya bari. To sai mu ga wani Allah ya kawo cikin wata jam'iyyar da ba tamu ba, kuma wannan ci gaban ya ɗauko shi tun ba a yi nisa ba, kan shi yake, kan al'ummar jihar Katsina yake, kan ci gaban jihar Katsina yake. Yanzu nan da zuwa Januwari ne zuwa February za ka ga yadda Dikko ya kawo salo na ɓangaren manoma a jihar Katsina wanda ba a taɓa kawowa ba. Mu mun san da shirye-shiryen da ake ciki yanzu akan inganta noma, wanda da manomi da na damana da manomin noman rani, wallahi sai insha Allah Katsina sai an dara, saboda ƙarfin da Dikko zai ba nema noma, ɓangaren noma da inganta noma, wallahi Allah kaɗai sani, sai shi da abin da ke zuciyar shi. Mu kuma muna da ɗan samun information kan wasu magabatanmu wanda labarin ba ko ina zaka ji shi ba, amma mun san in Allah da abin da duka Umar Radda ce zai tabbatar da shi. Mun san da ikon Allah bakin ƙarshen shi yake akan jihar Katsina da ci gaban Katsina da matasan Katsina da ɓangaren tsaro. Don haka alhamdulillah, ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wata'ala. Na gode, na gode. Allah ya taimaki jam'iyyar APC kuma ya ƙara mata ƙarfin himma na taimaka ma al'ummar jiha da wa'anda ba su da aiki, Allah ya ba su aiki. Abin da nake fata kenan. Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan mutum Sani Ɗanlami, shi kuma Allah ya taya shi riko, shi kuma ya ƙara jajircewa akan al'ummar jihar Katsina, ci gaban da ya ɗauko nima mu Katsina da ba da aiki, Allah ya ba shi ikon yin haka.